نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau Asabar 29, 29 kenan ko, ga watan Almuharram, shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 17 ga watan biyu, shekara ta 2007 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin, wanda kuma shine darasi na 106. Darasin da ya gabata mun tike ne ƙarshen babu istihbabi talabir rifqa wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan yuti'unahu. Yau za mu tashi babu adabi sairi wan nuzuli wal mabiti wan nawmi fi safari wa istihbab sura والرفق بالدواب ومراعاة مصلحتها وأمر من قصر في حقها بالقيام بحقها وجواز الإرداف على الدابة إذا كانت تطيق ذلك. Abinda na ce da zan faɗa nan, sai daga duk malam ya kawo su a babuka daban-daban a nan gaba. Wato na ɗauka cewa zai a nan gurin ya takaita na me ya kamata, amma duk abin da ya shafi tafiya ya yi babuka a kansu, da addu'ar da komai da komai duk za mu je kansu. Domin haƙuri, yau ina mura, murya ta ba yadda nake son ta ba. Babu adabi sairi wan nuzuli, babin da yake magana dangane da ladubban tafiya, wan nuzuli da kuma sauka, wal mabiti da kwana, wan naumi da yin barci, fi safari a lokacin halin tafiya. Wato lafazin asairu da ya amfani da shi shine tafiya dai ta takawar kafa, an gane ku? Amma lafazin as-safar balaguro kenan, daga gari zuwa gari. Amma asairu tafiya da kake da kafarka, ma'ana a cikin halin tafiyarka, a cikin halin balaguranka, yau ya kamata ka yi tafiya, yau ya kamata ka sauka. Kun gane ai? Asayir lokacin da kake cikin tafiya din. An-nuzul wani lokaci ya kamata ka yada zango idan tafiyar taka mai tsawo ce, tana bukatan yada zango dan ka huta. Wal mabit kwana idan ta kama, a ina ya kamata ka kwana, me ladabin kwana din a cikin halin tafiya, tafiyar ta kai sai ka kwana a hanya. Wan naumi da yin barci, wani lokaci ne dace ka yi barci fi safari a cikin halin balaguro. Ababe guda nawa kenan? Na farko dai as-sayr, tsakiyar rana ya kamata ka yi amfani da ita wajen tafiya, ko kuma a bayan la'asar, tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Sannan annuzul sauka, a wani lokaci ne ya kamata in kana cikin tafiya, in lokacin yayi kaɗan ya da zango ka huta. Ba ababe guda biyu kenan ba? Almabit sai kwana, wannan ne sai yin barci. Kaga da takwatanci muke da kwana da yin barci da abu ɗaya ne. To amma tunda ba takwatanci muke ba, Malam Mansur baya nan ko, saboda kaga daban-daban kenan. Wastihbabi sura da mustahabbancin tashi da asusubahi ko kuma a kashi 1/3 na dare na ƙarshe. Warrifqi bid dawabi da mustahabbancin tausasa wa dabba lokacin da kake tafiya akan dabba, sawa'un a cikin halin tafiya ko a halin zaman gida. Wa mura'ati maslahatiha da kiwatar maslahar ta ita dabba, me zai amfane ta, ya kamata kai mamallakinta ka lura da ita, menene abin da zai mata daɗi, menene abin da zai wahalce ta, wahalar da ta wuce ta al'ada, dan ka tausaya mata game da hakan. Wa amri man qassara fi haqqiha da kuma umarta duk wanda Yayi sakaci game da haƙƙin ita dabba, bil qiyam bi haqqiha, cewa lallai ya tsaya wajen tabbatar da haƙƙin ta din. Wa jawazil irdafi ala dabba, da halaccin dora wani a baya kana haya a dabba, bayan kai kana kai wani sai ka rage masa hanyar, to kuma ka goya shi a baya yana kan kuturi, shine al irdaf. Idza kanat tusiku zalik, in dabbar da za ta iya yin waɗannan ababai. In ko dabbar ba za ta iya ɗauka ba, to kaga babu maganar mustahabbancin ka goya wani. Wato ababan dai da malam ya kidaya suna da yawa, to amma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya cikin hadisi, za mu ga ta inda hadisan manzon Allah suke nuna su. Hadisi na 969, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, idza safartum fil khisbi fa a'tu al ibla haqqaha min al ardi, wa idza safartum fil jadabi fa asri'u alaiha as-sayra wa badiru biha niqyaha, wa idza arrastum fajtanibu at-tariqa fa innaha turuq ad-dawab wa ma'wa al-hawam bil-layl. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewa idza safartum fil khisbi, idan tafiya ta kama kuna tafiya a cikin dausayi wurin da yake akwai ciyayi, fa a'tul ibila haqqaha min al ardi, to ku baiwa raƙuman da kuke kai haƙƙinsu na ƙasar da kuka bi ta cikin ta. Kana haye akan raƙumi ko akan wata dabba, sai ya zanto wajen akwai ciyayi, akwai dausayi, to sai ka tsaya. Idan raƙumi tsaya zai ciyawa, kar ka zaburar da shi, ƙyale shi har ya kuci. Ka dan kada shi a gaba yana ci, ana yi gaba yana ci, ana yin gaba yana ci, ka ba shi haƙƙinsa. Kun gane wannan ai. Wa idza safartum fil jadabi, amma idan kun yi tafiya wajen da yake akwai fari, a bushe kayau, babu ciyayi, fa asri'u alaiha sayra, to ku yi gaggawar tafiya dan ku cinye tazarar wannan ta wurin da babu dausayi. Wa badiru biha niqiyaha, ku yi gaggawar tsarewa ita dabbar bargonta kada rama ta kama ta. Abin nufi, lokacin da kuke tafiya cikin dausayi, za ku bi a hankali, dabbobin kuna tafiya suna yin kiwo. Kila dausayin nan zai kai kilomita 10, kilomita 15, wani abu makamancin haka. Tafiyar da inda a yini ɗaya za ku iya cinye ta, to kwa iya kwana a hanya babu laifi, don kuna tafiya dabbobin suna kiwo, suna cin abincin, suna ƙara samun ƙwarin jiki. To amma idan kun je inda yake akwai sahara, irin tafiyar da inda a cikin ciyayi ne za ku yi kwana ɗaya da rabi ko kwana 2, yanzu sai ku yi ƙoƙari ku cinye wannan tafiyar a yini ɗaya. Ina ba an fahimta. Saboda mai daɗewar ku a wurin da yake ba dausayi zai bayu zuwa ga dabbar ta yunwata, yunwarta na iya bayuwa zuwa ga ramarta, dan rashin ɓargo a jikin dabba wannan mai ke haifarwa? Rama take haifar da haka. To kuma abin da ke haifar da rama shine rashin abinci. Rashin abinci kuma dan saboda wajen a bushe yake. Na fatan kun fahimta. Wa idza arrastum fajtanibu at-tariq, idan barci ya kama ku za ku kwanta ku yi barci a halin tafiya, fajtanibu at-tariq, to ku nisanci bakin hanya. Fa innaha turuqu dawabi, domin hanya da kuke bi ku a matsayin ku na mutane ita ce hanyar dabbobi kuma da daddare. Dabbobi da suke yawo, ko karnuka ko wata halitta ko namun daji da suke yawo, su ma suna neman titi da ake bi, sai in rasa, sai in sun rasa suke bin wani wuri na daban. Da haka lokacin da za ku yada zango ku kwana, kar ku yi shimfiɗa a kan hanya, sai ku ratse wa hanya ku samu wani waje, saboda nan ita ce titin dabbobi da daddare. Sannan wa ma'awal hawami bil laili, ita ce hanyar bi na jatiki. Lafazin alhawam ya shafi dukkan dabba da take jan ciki ko halitta mai jan ciki, kamar mai kamar macizai, su ma titi suke bi sai in rasa, sai in sun rasa sannan suke bin wani wuri da ba titi ba. To ga kwanciyarka akan hanya na bayuwa zuwa ga cutar da kai, ko dai dabba mai kofato ta taka ka, ko kuma wadda take dama dabba ce mai farautar dan adam ta farauce ka, in maciji ne kila kuma ya halahantar da kai. To shi yasa sai manzo Allah ya ba da shawara, in za ku yada zango sai ku kauce wa hanya. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Kun ga nan gurin mun lura da me abin da ya ce ar-rifq bid dawabi, wato kula da dabba.
Jin tausayin dabbobin, wa mura'ati maslahatiha, da kula da mai maslaharta, abin da zai amfane ta. Shi yasa manzon Allah ce idan ana cikin dausayi kar a yi hanzari, a tsaya dan ta ci abin da za su ci. Idan an je wurin da yake busasshe kuma a yi maza a wuce wajen dan a je inda dausayi yake, domin duk wannan an hango amfanin ita dabbar ne, maslaharta da bukatarta. Sannan kuma mun fahimci a wurin an-nuzul, lokacin da zaka yada zango akan titi ya kamata mutum ya yada zango? A'a, mutum ya ratse ya samu ko wata bishiya ko wata kamfar dutse inda ba kowa, a yi shimfiɗa sai a yada zango a wajen, amma kana tsaya akan titi ko gefen titi. Sannan ko mun fahimci idan kwana ya kama za a iya kwana, tunda ya ce wal mabit. Sannan tunda kuma za a kwana a wajen za a iya barci, shine annawm, ko da nassin hadisi bai nassanta shi ba, tunda hadisi ya nuna za a iya kwanciya, to kuma za a iya mai kenan? Barci kenan. Wato dai galibin masail din da ya faɗa a nan gurin mun same su a cikin wannan hadisi na farko cikin waɗannan hadisi, a cikin jerin hadisan da za su biyo baya, wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Ma'ana a'tul ibla hazzaha min al-ardi, abin da manzo Allah ce yake nufi da ya ce ku baiwa raƙuma rabansu na daga ƙasa, ai urfuqu biha fi sayri, ku rinka tafiya da su a hankali in kuna cikin dausayi, litar'a fi hali sayriha, dan ya kasance tana tafiya tana kiwo, dabbobin suna tafiya suna kiwo, su dan ci ciyawa, su dan ci ciyawa kuma su ƙara gaba. To lokacin da suka tsaya za su cin karkace za ka zaburar da su a ƙyale, idan suka ci kuma za su ƙara gaba da kansu. Wa qawluhu niqiyaha, da manzo Allah ce wa badiru biha niqiyaha, wa huwa bi kasri nun wa iskan al-qaf, zaka wa nunin kasra, qafun kuma kai mata dauri, wa bil ya al musanna min taht, da ya mai ɗigo biyu a kasa, wa huwa al mukh, shine al mukh, wato fargo kenan a jikin dabba. Ma'anar wannan zance dai shine asri'u biha, ku yi gaggawar tafiya da su idan kuna cikin wuri da ba mai dausayi ba, hatta tasilul maqsida, har ku isa manufar da kuka fuskanta a cikin tafiyar ku, qabla an yazhaba mukhuha, tun kafin bargonta ya zagonye, min banki sairi, saboda wahalar tafiya a inda babu wato ainihin abinci kenan. Wa ta'arisu, abin da ake kira da at-ta'arisu da manzo Allah ce za a rasum, ana nufin an-nuzulu fil layli, sauka cikin dare, ya da zango da dare, shine at-ta'aris a cikin harshen Larabci, ko ka ce ɗaya daga cikin ma'anoninsa kenan. Ina fata an fahimta wannan. Yarhamukallah. To wannan na nuna cewa idan mutum na tafiya da dabba ga irin ababen da ya kamata ya kiyaye. To a halin yanzu tafiye-tafiyen mu, mu mazauna maraya, mu mazauna birni, ba da dabbobi ba ne. Har yanzu wannan hadisi na nan yana aiki akan matafiya akan dabbobi, tunda akwai sasanni da dama na duniya duk suna tafiya yanzu akan me? Dabbobi. Haka akwai ƙauyukan mu da dama inda ko cin kasuwa ake zuwa, ana zuwa ne ko akan jaki, ko akan rakumi, ko akan doki, ko akan alfadari. Har yanzu wannan hadisi na nan yana aiki akan suna da buƙata a karantar da su shi, dan su zanto masu tausayawa dabba ba masu tsananta mata ba. To amma abin tambaya, mu mazauna birni ko mazauna maraya, wanda wani daga cikin mu bai taɓa hawan doki ko jaki ko alfadari ba, ababen da muke tafiya da su mashina ne ko motoci, to yaya hukuncin su kuma tafiya da su? Kaga waccan dabba ce mai rai, ga jini da tsoka tattare da ita, tana numfashi yadda kake numfashi, da haka take buƙatar wannan tausayawar ta musamman. To wanda yake hawa mota fa, tun da ƙarfe ne ba numfashi take ba. Shi yasa waɗansu malamai a irin wannan zamani sai suka kalli abin da dai ake buƙata lafiyar dabbarka, kai kanka cin moriyar na komawa zuwa gawa, zuwa gare ka. To tunda kana buƙatar ka ci moriyar abin, har yanzu ko da abin hawan ka ƙarfe ne, sai ka kula da abin da yake shi kuma lafiyar sa kenan. Idan taya ta suɗe, kana yawan tafiye tafiye, sai ka me? Sai ka canza tayoyi, domin hakan na iya bayuwa zuwa ga wata rana kana tafiya ta yi bindiga, ka yi haɗari, a yi hasarar rai ko a yi hasarar dukiya ko duka biyan. Na iya bayuwa zuwa ga ka kaɗe wani bayan ta ƙwace maka taya ta fashe. Ina fata an fahimta. Kaga wannan matsalar ka ce dole ka kula da ita dan ka tsare ranka, ka tsare dukiyarka, tunda yana daga cikin manufofin musulunci kare rayuka da kuma kare mai dukiyoyi. To kaga wasilar ka ta kare rai da kare dukiya shine lafiyar abin hawanka.
Tayoyi lafiya kalau, ko da tayoyi lafiya kalau, ya kasance akan kari ana yin wheel balancing da alignment dan a tabbatar mota ba ta irin tafiyar kaguwa ɗin nan. Dai idan mota tana tafiya a karkace, inda tayar baya take takawa ba ita ta gaba take takawa ba, kuma ya kasance kana gudun da ka kai 120, ba za ta iya sarrafuwa ba, ballantana ta kai 140, ballantana 160. Dan kanabin rami da zaka taka ko dutse sai sa ka yi losing din control gaba ɗaya, ya kasance ka kasa sarrafa mota, kila hakan ya bayi zuwa ga mutuwarka ko kaɗe wani adadi ma na mutane. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai kula da lafiyar abin hawanka na ɗaya daga cikin abin da zai bayi zuwa ga tsare rayuwa da kuma dukiyoyin jama'a, ko naka ko na sauran jama'a da zaka haɗu da su akan titi. Ya sau da dama kai kana tafiya motar ka lafiya kalau, kuma kana tafiya gudun da bai wuce misali ba, kuma kana lura da ka'idojin tuƙi, amma wani wanda zaka tarar a hanya ko ku haɗu da shi za ku yi kiliya, shi bai cika ka'idojin ba, haɗarinsa ya jawo haɗarinka, a yi hasarar rayuwa da dukiya a cikin motarka da tashi, kuma shi ne sababin. Ina fata an fahimta. Kaga kenan mutum zai kula da wannan abin ta fuskar wannan janibin, ba ta fuskar tausayi ba, tunda shi ƙarfe ba za a ce a ji tausayinsa ba, amma dai abin da za a lura maslahar ka kai ta aje lafiya. Lodi wanda ya wuce kima shi ma na iya bayuwa zuwa ga me mutum ya kasa sarrafa mota. Motar da za ta ci mutum huɗu an sa mata mutum bakwai ko mutum takwas, to kaga sarrafa ta zai wahala a wurin direba. Tana buƙatar ruwan birki da ake sawa, sai mutum bai san ruwan birki ba sai ya kada omo ya sa, a madadin irin hydraulic ɗin da za sa sai ya kada omo ya sa. Idan aka yi hatsari kuma zai ce Allah ne ya kawo, bayan bai riko da sababi da ya kamata ya riko da sababin ba. To da sauran ababai dai da ya kamata a ce mutum ya kiyaye. Shi yasa ƙasashen da ake lura da haƙƙin mutane yadda ya kamata, idan aka yi hatsari ko taya ta fashe ko aka yi hatsari, akan zo a yi aune-aune, don a cikin hatsarin akwai hasarar rayuwa, akwai hasarar dukiya. A gani shin motar nan da direban tafiyar da yake da kuma lafiyar motar ya cika sharuɗa na isa lafiya? To ba sakacinsa ba ne ba, tsautsayi ne ya faɗo kenan. Saboda haka ina ko wata hukuma da za ta biyo baya ba ta daidai da mutumin da ya yi sakaci da abin da ya zama wajibi ya yi aiki da shi amma bai ba, sai ya sakaci da shi. To kaga wannan hukuncin da zai biyo baya daban. To ka lura irin haɗarin da ake da shi a cikin garurukan mu da abin nan mu, ko a cikin gari ko a daga gari zuwa gari, zaka samu suna da yawa, kuma galibin su ba wani abu ne ba da zaka ce haka kawai ya zo, wajen mutane ne suke da sababin aukuwarsa, ko dai gudu da ya wuce kima, ko rashin lura da lafiyar mota, ko lalacewar hanyoyin, ko dai abubuwa da dama waɗanda galibin su sababin ɗan adam ne ke jawo su. Allah tsare mu. Hadisi na 970. Wa Abi Qatada radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان في سفر فعرس بليل اضطجع على يمينه. Abu Qatada ya ce manzon Allah ya kasance idan yana cikin tafiya, fa'arrasa bilailin, sai ya da zango da daddare, ittaja'a ala yaminihi, yakan kishin gida ne akan tsagen jikinsa na dama. Wa idza arrasa qabila subhi, amma idan ya yada zango a dab da ketowar alfijir, nasaba zira'ahu, to yakan kafa zira'insa ne, wa wada'a ra'sahu ala kaffihi, sai ya ɗora kansa a kan tafin hannunsa. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Menene hikimar haka? Ko da ke bari mu bayyana da ma'anar. Ma'ana dai idan ya yada zango cikin dare, a kowane awa da baya dab da ketowar alfijir, a kowane lokaci da baya dab da lokacin sallar asuba, to shikenan ittaja ala yaminihi, yakan kwanta ne akan tsagen jikinsa na dama. Amma idan ya ga yanzu bai fi minti 30 ba alfijir ya keto, ana dab da lokacin shigowar sallar asuba, gashi kuma ya yada zango, to baya kwanciya riris. Manzo Allah nasaba zira'ahu, sai ya kafa zira'insa. Kafa zira'inka shine haka, gwiwar hannunka na kan kasa, ga zira'in kuma sai kai haka tafin hannunka. Fa wada'a ra'sahu ala kaffi, haka manzo Allah yake. Baya yadda kansa ya taba kasa ko tsagen jikinsa gaba ɗaya ya taba kasa, sai ya barci a haka. Tsakanin wanda ya kwanta wanwar da wanda ya haka a wajen kwanciya, wanne zai fi saurin farkawa? To hikimar haka shine dan kar sallar asuba ta shigo ta wuce bai abin nan ba. Dan haka Ko da barci ya ɗauke ka dai, gwiwar za ta gaji da wuri. Wajen farkawa ka gyara, sai ka kalli alfajir ya keto ko bai keto ba. In ya keto, sai ka tashi kai sallah. Ina ba ta an fahimta. Yadda dai wanda yake waje ba zai gani ba, amma dai yadda dai abin yake kenan. Kun ga dai babu yadda za a kwanta a masallaci, amma dai tunda Allah sa ga wannan teburin da ke gaba na, shi yasa na kwatanta, wanda yake ciki ya gani. Lokacin da dukkan kwanciya ka yi haka da gwiwar hannunka, ka kafa ta akan kasa, ka buɗe tafin hannunka, sai ka ɗora kanka haka, to lallai ba kwanciya ce ta yin barci a natsa ba irin wanda za a iya daɗewa. Amma lokacin da duk mutum ya kwanta wa kansa na kan kasa, tsagen jikinsa gaba ɗaya na kan kasa, to wannan zai iya yin barci mai tsawo. Ina fata mun fahimci wannan. Qala ulama, malamai suka ce, innama nasaba zira'ahu, manzo Allah yakan kafa zira'insa, li alla yastagrika fi nawm, dan kare dulmiya cikin barci ya daɗe, fatafuta salatu subhi, sallar asuba ta kubuce, an waqtiha, daga kan lokacinta, aw an awwali waqtiha, ko kuma ta kubuce daga farkon lokacinta da ya kamata a yi. To shi yasa yake yin haka. Hadisi na gaba, hadisi na 971. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: عليكم بالدلجة، فإن الأرض تطوى بالليل. رواه أبو داود بإسناد حسن. الدلجة السير في الليل. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: alaikum bid-duljati, ku lizinci tafiyar dare, fa innal arda tutwa bil layli, domin kasa ana linke ta ga matafiyi cikin dare. Idan kana tafiyar dare, awa 5 da zaka yi da daddare, adadin kilomita ɗin da zaka ci ya tsara na awa 5 da zaka yi da rana. Fa innal arda tutwa bil layli, dan kasa ana rage tazararta da daddare game da matafi. Yaya ake rage tazararta? Allah ne bai wa kansa sani. Maza Allah ya ba mu labari, wannan gaibu ne, dole mu gaskata. Ba lalle ba ne sai in muna jin abin a tattare da mu, amma dai kowa ya san cewa tafiyar dare, in dai mutum zai tafiya din, ba ya shiga motar mashirita ba ne ba, a je can a yada zango, a fito wani gari da karuwai a tsaya a tuwai na koyi, a je can. In dai za a yi tafiya din ta dare sosai, to ka san cewa za a yi doguwar tafiya. Yanzu ka duba ko da motocin da suke tafiya Lagos, ka tafi ƙarfe 5 nan gurin, ƙarfe 6 na safe suna can gurin. To da su taho da safe mana ƙarfe 5 na asuba, za su iya zuwa nan ƙarfe 6 na yamma? Zai wahala, zai wahala. Da haka wannan dai naɗe tafiya da ake wa mutum da daddare, Allah ne madaukakin sarki bai wa kansa sani. Amma kila abin da shine dan adam zai iya hararowa a mahangarsa ta dan adam shine da daddaren babu waɗansu shawagin ababai da za su ɗauke hankalinka kai ta kallon su. Yanzu ko kai kadai kake tuka mota daga nan zuwa Kaduna da rana, za ka yi ta kalle kalle a hanya, duk wani abu da kauce sai ya ɗauki hankalinka, ko dabba ta ketara sai ta ɗauki hankalinka, ko wata mota kuka ci karo da ita sai ta ɗauki hankalinka. Amma da daddare fa, ka mayar da kulawarka akan inda fitilar ka take haskowa, inda saitin fitilar motar kai kenan kadai kake kallo, baka kallon dama ko hagu. To saboda haka tazarar tafiyar ka sai tafiyawa akan haka. Sannan kuma da rana a iya samun cunkoso na motoci da taron su da yawa, irin wanda da daddare ba lallai ba ne ya kai hakan yawa, ko da an same shi da daddare. To waɗannan kila su ne ababen da mutum zai hango shi a karan kansa, amma dai Allah madaukakin sarki shi bai wa kansa sanin yadda ake ragewa mutum tazarar tafiya cikin dare, amma manzo Allah ya faɗa, sai mu gaskata. Bisa ga haka manzo Allah na ba da shawara kenan, idan tafiyar ka mai nisa ce, yi amfani da dare, za ka ga tazarar ta zame maka kaɗan sama da inda rana za ka tafi. To amma kuma wannan duk zai bayi ne zuwa ga lafiyar hanya da tsaro akan hanya, dan yanzu idan mutum zai tafiya da daddare a waɗansu sassanin na Najeriya, kaga yana cikin matsala, saboda fashi, saboda rashin kyan hanya, fadawa ramuka da kwazazzabo da dai abubuwa waɗanda suke masu firgici. To wannan zai sa mutum sai ya haƙura da waccan tazarar da za a naɗe masa ta wani adadin kilomita, ya zo ya tafi da rana a yi ta yi illa ma sha Allah, saboda ko wata maslahar da ta fi waccan kuma rinjaye. Ita ce maslahar aje lafiya ta fi rinjaye sama da maslahar wato aje da wuri amma kuma akwai risk akan hanya din. Ina fatan mun fahimci wannan.
Manzo Allah ce dai alaikum bidulja, da haka yan hanyar garin ku ba wata matsala, tafiyar da za ga tana da daɗi. Yanzu ko da ba ma dabba, na farko dai dabba ba za ta wahala da yawa ba, irin haɗa gumi da jin wahala da zafin rana, ko da sahara ne in dare yayi dare lokacin gari ya fara sanyi. To kai kanka motarka idan kana tafiya da za ga temperature din ba daidai yake ba da in da rana kake tafiya, ka fi lafiya da sauransu. Mana dai kaga hadisin manzon Allah ya shafi kowane zamani, ya shafi kowane lokaci, za ga a kowane lokaci akwai hikimar haka da sauransu. Wala Allah wannan gano tafiyar da cewa tana da daɗi, ko da mutum bai yi imani da wannan hadisin ba, irin daɗin da ke cikinta shi yasa ka duba ko da irin tafiye-tafiye na zuwa ƙasashen waje a manya-manyan jirage, za ga galibi da dare sun fi yawa. Ƙarfe 1 na dare waɗansu jiragen suke tashi, waɗansu 12n dare, waɗansu kaza da sauransu. Ma'ana dai akwai rage tazarar tafiya. Ko da jiragai na ruwa da suke zirga-zirga a waɗansu ƙasashen, irin tazarar tafiyar awa 10 kafin a je gaci, sai ga sun fi so su tashi da daddare sama da su tashi da rana. Gara su yi amfani da awa 10 cikin dare sama da awa 10 cikin yini. Ma'ana dai duk waɗannan koda sun ji abin koda ba su ji shi a cikin su ba, mu yanzu ya bayyana a gare mu cewa hikimar hakan shine abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata an fahimta. Yau ko ai ba zan iya shan ruwa ba yau, musamman in dai mai sanyi ne. Hadisi na 972. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Sa'alaba al-Khushani, Allah ta kare da a gare shi. Kana ya ce kana nasu idza nazalu manzilan tafarraqu fi shi'ab. Mutane sun kasance a lokacin annabi idan sun sauka a wani masauki tafarraqu, duk sai su rarraba, su rarrabu fi shi'abi, a loko loko da ke tsakanin duwatsu, wal audiyati, da kwarirrika. Wannan ya bi wata hanya ko makurɗa da ke tsakanin dutse da dutse, ya je can ya je kayan sai sauka ya ɗaure dabbarsa, wannan ma ya je can, kowa dai ya yi ta zaɓen waje, sai su rarrabu daban-daban. Kun gane ai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da su, inna tafarruqakum fi hadhihi shi'ab, rarrabuwar da kuke a cikin irin waɗannan makurɗa ta duwatsu, wal awdiyati, da kwarurruka, inna ma zalikum min shaytan, hakan yana daga cikin aikin shaytan, ku daina rarrabuwa. Abu Salaba ya ce falam yanzulu ba da zalika manzilan, sahabbai ba su taba sauka ba a wani masauki baicin wannan hadisi da suka ji daga bakin annabi, illan damma ba'dhum ila ba'd, face sai sashi ya haɗu da sashi, ba sa rarrabuwa tun daga lokacin da suka zo ta magana a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yake nuna kenan idan an yada zango a cikin halin tafiya, ko mota ta lalace ba da niyya ba cikin halin tafiya za a kwana a daji, to ba a rarrabuwa wani ya tafi nesa da juna, ya kamata ana kusa da juna, domin rarrabuwar manzo Allah ya ce yana daga cikin aikin shaitan. Malamai suka ce wannan yake nuna muhimmancin haɗin kai a cikin addinin musulunci, domin wata rarrabuwa ce wadda ba da niyya ba, ba da niyyar an yi faɗa ko ana rikici ba, kawai dai kila wani na ganin ya fi sakewa idan yana nesa da mutane sama in ana kusa zai fi sakewa, bari ya ɗanyi nesa, amma tare da haka manzon Allah ya sanya wa abin suna aikin shaitan. To ina ga rarrabuwar da an rabu da an yi faɗa, da an yi rikici, da ana tashi hankali, ai mun ba da aula ta zanto min amalin shaitan sama da wannan. Kun gane ai. Wato dai idan an yada zango ya kamata ya zanto masaukin mutane na kusa da juna. Malamai suka ce hikimar haka shine musamman a tafiya cikin daji, mutum ya iya zuwa ya yada zango a wani wuri da daddare, abokanan adawa su kawo farmaki ko barayi su kawo farmaki, baya ya yi nesa da mutane ballantana a agaza masa, ko wata dabba mai farautar dan adam ta kawo masa farmaki, ya yi nesa da mutane ballantana a ji kururuwa ta agaza masa. Amma in mutane suna kusa da juna, to sai ka ga wato ainihin sun fi samun tsaro wa kawunansu sama da in sun rarraba da juna ba su da cikakken tsaro. Yanzu ko da matafiya da suke yin tafiya irin ta ƙauye a kan dabbobi, tafiya mai nisa daji, ko da akwai namun daji, in dai matafiya suka yada zango a wuri guda kuma suka hura wuta, to dukkan dabba da take farautar dan adam sai dai daga nan su ta kuka, amma ba za su iya zuwa wajen ba har garin Allah ya waye.
Wannan ka tambayi matafiya za su baka wannan labarin. Wannan hura wutar da suka yi kuma ga su ake waye kusa da wajen. In dai baka da tsoro, kura ta yi ta kukanta. In dai baka tsoro za ka yi barcin ka kwana lafiya, ba za ta zo wajen ba. To kaga su matafiyan kila sun fi ganin hikimar kila shine wutar da suka me suka hura. Amma mu yanzu bayan mun ga wannan hadisin na manzon Allah sai muka fahimci me haduwar ce ta taimaka, ko da wutar na da wani nata tasiri, to amma kuma haduwar irin kura ɗaya wajen mutum 10 ya zata da su, amma mutum ɗaya kan aita ya ƙarfin hali ta nufe shi ko mun jaruntarsa, amma mutane da yawa kan abin zai mata kwarjini. Kun gane ai. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Imam Abu Dawud ya toshi da sanadi hasan. Hadisi na 973. Wa an Sahal ibn Amr qila Sahal ibn Rabi' ibn Amr al-Ansari al-ma'ruf بابن الحنظلية وهو من أهل بيعة الرضوان رضي الله عنه قال. An karɓo wannan hadisi daga Sahal ibn Amr ibn Rabi, ko dai a ce masa ibn Amr, waɗansu kuma sun ce a ibn Rabi al-Ansari al-ma'ruf ibn al-Hanzaliya. Ma'ana akan ce masa Sahal ibn Amr, waɗansu suka ce a'a, Amr din kakansa ne, asalin mahaifinsa shine Ar-Rabi, kakansa shine Amru, amma dai an fi sanin sa da ibn al-Hanzaliya. Wa huwa min ahli bai'at ar-Ridwan, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, wato mubaya'a da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijira. Wato sahabban nan 1400 da suka yi wa annabi mubaya'a akan babu gudu ba ja da baya, lokacin da aka kawo jita-jitar cewa mutanen Makka sun kashe Usman dan Affan. Manzo Allah ce in ko sun kashe shi to sai mun shiga Makka ko da ƙarfi, wa zai mu mubaya'a? Dukkan sahabbai suka yi masa mubaya'a. To wannan mubaya'ar falala ce, shi yasa wanda ya samu kansa cikin sahabbai a wannan wurin har ambatan shi ake a ce ai yana daga cikin waɗanda suka je bai'atul Ridwan. Ba dan komai ba, tun da Allah ya saukar da ayoyi a kai kuma ya nuna ya yarda da duk wanda suka je wannan wurin suka wa annabi mubaya'a. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Qala ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ba'irin qad lahiqa zaharuhu bi batni. Manzo Allah ya wuce kusa da wani raƙumi wanda bayansa ya haɗe da cikinsa, saboda me? Saboda yunwa da rama da rashin abinci, har bayan ya haɗe da cikinsa. Faƙala sai manzo Allah ce ittaqullaha fi hadhihi al-baha'im, ku ji tsoron Allah dangane da waɗannan dabbobi al-mu'jama, waɗanda ba sa iya magana, ba ta iya ce maka ina jin yunwa ko ina jin kishirwa, ba ta iya ce maka na gaji, ba ta iya ce maka laftun da kai yayi yawa a rage, ba ta iya ce maka amalanken da aka daura a jikina ina ja tayi kayan sun yawa a rage. Maza Allah ce ku ji tsoron Allah, ku kimanta me ya kamata ku yi. Farkabuha salihatan, ku hausu suna cikin koshin lafiyarsu, wa kuluha salihatan, ku yanka su ku ci suna cikin koshin lafiyarsu. To me zai ba su koshin lafiya? Shine wadataccen abinci da ruwa, da in ba su da lafiya a nemi magani, a kai su likita, a kai su wajen likitan dabbobi ya ba su magani, sannan a ɗora musu kaya wanda bai fi ƙarfin su ba. Sannan in za a aikin yini da su, a ɗauki awannin da ake ganin a hakan ba su wahalu da yawa ba. Kare zanto tun da safe an ɗaura wa shanu galma suna ja har yamma, ba tare da an tsaya an huta ba, ba tare da an sha ruwa ba, ba tare da an yi wani abin nan ba. A'a, idan aka yi waɗansu awanni ana yi sai a ɗan tsaya a cire musu wannan abin daga wuyansu, a kai su wani wuri mai dausayi su ɗan huta, kila su ci su sha. Idan an jima bayan awa 2 ba sun yi break ba, to kuma sai a koma. Ka gani babu yanda za a yi tsananin aiki yayi tasiri akan ta, ballantana ta rame ta kanjami. Sannan idan za a yi tafiya akan dabbobin, rana ta yi rana, sai a tsaya a gindin inuwa a yada zango, yadda kai za ka sami inuwa ka shiga, su ma ka sa su inuwa.
Ka kwance musu dukkan wani kaya da ke tattare da su, hatta sirdin da ke kansu ka kwance, dan shi ma nauyi ne, su dan sake iska ya kada su, su yi girgiza, in suna son su yi susa duk su karkada jikinsu a jiki, su goga jikinsu a jikin bishiya su yi susa, duk su sake. Idan an gama kuma sai a ci gaba. Wannan dai yana daga cikin abin da musulunci ke magana akai. Yanzu dan Allah dabba maza Allah ke tawa ku kin tausayin ta, ina ga wanda yake mallakar mutane. Dabba fa wanda ba ta magana, manzo Allah ce kar ku dora mata kayan ba za ta iya ba, kar ku yi aiki da awannin da sun fi ƙarfin yadda za ta iya, kar ku yi musu laftin sun fi ƙarfin su, ku ji tausayin su, ku tsaya su yi kiwo, su ci abinci, su koshi in kun je inda abinci yake. Da Allah yana ga masu mulkin mutane. Dabbar fa in mutum zai cuce ta sai an yi hisabi a kai ranar tashin kiyama. In ya kyautata a kyautata masa, in ya yi mata ba daidai ba a yi masa ba daidai ba, shi ma gobe kiyama gurgurdan laifinsa. To yana ga wanda ya jefa dan adam cikin tashin hankali da wahala. Kamar ya kina ba dai ka fahimci me ake nufi ba, shikenan. اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة فاركبوها صالحة وكلوها صالحة. وهوسوا suna cikin koshin lafiyar su, sannan kuma ku yanka su suna cikin koshin lafiyar su. Abin nufi dai ko da lokaci kuna lura da lafiyar dabba kafin ku dora mata nauyi, kuna lura da koshin lafiyar ta kafin ku yi me, kafin ku yanka ta. Dai idan tana da wata cuta kuka yanka naman kuka ci haka, kuma ta iya yiwa hakan ya bayi zuwa ga cutuwa da kaddarawar Ubangiji. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi sahihi. Hadisi na 974. Wa an Abi Ja'far Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhuma. An karbo hadisi daga Abu Ja'far. Sunansa shine Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi kenan, wanda na cikin Ahlul Bait. Mahaifinsa shine Ja'far as-Sadiq, wato Ja'far ibn Abi Talib. Yana cikin yara ƙanana a cikin sahabbai. Shi da kansa yake cewa ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zata yawmin khalfahu. Wata rana manzon Allah ya tsora ni a bayan kuturin dabbar da yake haye. Kaga wannan ke nuna halaccin ka hawa dabba kuma ka tsora wani a baya, amma da sharadi in ƙarfin ta ya kai sai haka. Kun gane ai. Wa sarra ilayya hadisan, sai ya faɗa mun wani hadisi ko ya sirranta mun wani hadisi, tunda daga ni sai shi. La uhaddithu bihi ahada minan nas, ba wanda zan faɗawa daga cikin mutane. Wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li hajatihi hadafun aw ha'ishu nakhlin. Wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mafi soyuwar abin da manzon Allah ke so ya ga ya sirranta da shi li hajatihi lokacin da zai biya bukatarsa ta dan adam, ko bayan gida ko yin bawali, mafi abin da yake so ya ga ya suturce kansa da shi, ya killace kansa da shi, hadafun shine ko itaciya ko wata sanda ko wata katanga, shine hadaf. Hadaf da abin da ke gaban ka wanda ka iya saitin sa, ka harbe shi ko da bashi ko da kibiya ko da bindiga ko ka jefe shi ka same shi, shine hadaf. Sawa'un sanda ce, katanga ce, bishiya ce, ma'ana dai manzon Allah baya fita filin Allah ba komai a gaban sa ya tsuguna don biyan buƙatar. To me amfanin kawo wannan hadisi a wannan babi? Matafiyi ai zai bukaci mai a biyan buƙata ta dan adam, bawali ko bayan gida ko da a cikin daji ne. Karka ce ai tunda dajin Allah ne ba buƙatar sai ka killace kanka, ba buƙatar sai ka dan kewaye gindin wata sabara ko gindin wata kaba ko gindin wani kalgo ko ina ma ai ba kowa. A'a, manzon Allah ko da a dajin Allah yake inda babu kowa yana tafiya da sanda. Idan ya sanya sandar ya kafa ta a ban kasa haka, sai ya ɗauki tufafinsa sai ya ɗora a kai, sai su suturce shi daga jama'a. Da haka mafi abin da annabi ya fi ƙauna shine hadafin ko dai wata sanda ko itaciya, aw ha'ishu nakhlin, ko kuma katanga ko shinge da aka kewaye itacen da bi da shi, shine ha'ishu nakhl, wato shinge da aka kewaye gonar da binai da shi.
Yani ha'ita nakhl, abin da yake nufi da ha'ish shine ha'it. Rawahu Muslim hakaza mukhtasaran. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a haka mukhtasar. Wa zada fihi al-Barqani. Al-Imam al-Barqani wani babban malamin hadisi ko malamin fiqh, ya rayu a karni na huɗu zuwa na biyar. Shi ya ruwaito bi isnad Muslim, shi ma da sanadin da Muslim ya ruwaito hadisin da shi ya ruwaito cikin littafinsa. Ba da kaulihi ha'ishu nakhlin, bayan ya je inda ya ce ha'ishu nakhl, sai ce fa dakhala ha'itan li rajulin min al-ansari. Wata rana annabi sai ya shiga wata gona ta wani mutum cikin mutanen Madina. Idan ce ha'it, gona da aka kewaye ta da shinge, tana da ƙofar shiga. Manzo Allah sai ya shiga, fa idza fihi jamalun, kawai sai ga wani raƙumi a ciki. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da shi raƙumin ya hango annabi, jarjara, sai ya rinka kogi, wa zarafat ainahu, idanunsa na hawaye. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya zo wajen raƙumin, fa masaha saratahu, sai ya shafa tozansa da gindin kunnensa, yana shashafa shi kamar yana masa wasa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Fa sakana, raƙumin sai ya daina kuka, wato kamar manzo Allah ya lallace shi yayi shiru. Fa qala, sai manzo Allah ce: man rabbu hadha aljabal? Waye mai wannan raƙumin? Rabbu a nan bi ma'ana sahib. Man sahibu hadha aljamal? Liman hadha aljamal? Raƙumin waye wannan? Fa ja'a fatan min al-ansar. Abdullah ibn Jafar ya ce sai wani saurayi ya zo cikin mutan Madina. Fa qala, ya ce: hadha li ya Rasulullah, ya ce wannan raƙumina ne ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ce da shi: afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allah iyyaha? Shin ba za ka ji tsoron Allah ba dangane da wannan dabba wadda Allah ya mallaka maka? Fa innahu yasku ilayya, qala ya kawo mun, annaka tuji'uhu, cewa kana yunwatar da shi, ka ki kai shi inda zai kiwo, kuma ka ki kawo abinci da wuri, wa tudu'ibuhu, kuma kana wahalar da shi da aikin da ya fi ƙarfin sa. Wannan yana nuna mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga lalle ya zama sayyidul awwalin wal akhirin, sallallahu alaihi wasallam. To wane ne kuma wata kotu ce rakumi ya kai kara? A Kano da an samu kotun aljanu, amma ba samu kotun rakuma ba, amma ba samu kotun rakuma ba. Ma'ana manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya hore masa hatta jin maganar dabba. Rakumin da ya ga manzon Allah, Allah ya masanya masa ilhama ya gane wannan manzon Allah ne, mai kuma wanda haƙƙi baya saraya a wajensa. Sai Allah ya fahimtar da manzon Allah buƙatar raƙumin. Yayi kuka, manzon Allah ya je yana shafa tozon shi kamar yana lallashin sa kenan, har ya natsu yayi shiru, sannan ya ce a nemo mai, kuma ya faɗakar da shi bai kamata yi. Shin wannan faɗakarwa da ya masa da ya ce ittaqillaha fi hadhihi al-bahima, afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima, yanzu ba ka ji tsoron Allah ba dangane da wannan dabba allati mallakaka Allahu iyyaha, wadda Allah ya mallaka maka? Shin wannan ya shafi wancan mutumin ne shi kadai? Ya shafi dukkan wani mabucin dabba, ya shafi dukkan wani mabucin dabba. Da har mutum yana da dabbobi da Allah ya bashi, dole ya ji tausayin su. Na daga cikin jin tausayin su abincin su, abincin su. Idan kai su ake daji, kaga zaka hada su da mai kiwo wanda zai raka su. Shi kuma kullun yana lura da saura da take sasannin da yake, inda saura take da yawa, inda ciyayi suke, kullun ne yake kada su. Idan an cinye ciyawar nan wajen, ya sake nufa wani wajen. Sannan ya san inda zai je idan sun ci abinci, kuma yana tunanin wurin da za su sha ruwa, sai kuma ya kada su da kansu a je har inda ruwan yake. In sai an jawo musu a rijiya, kuma a jawo musu. In yana da akwai gulbi a sha. In kuma dabbar a gida take, to dole ne idan mutum ya daure ta kuma a gida, to ya kawo mata abincinta da dusa da harawa akan kari, da ruwa akan kari, da duk abin da take buƙata. In za a yi aiki da dabbar, to ya kasance an yi aiki da ita ana kiwatar halinta, kar a tursasa ta a ba ta wahalar da ta wuce kima. Ina fata mun fahimta. Qawluhu, wannan hadisi ya ce rawahu Abu Dawuda ka riwayat al-Barqani. Imam Abu Dawud da rawaito shi daidai da riwayan al-Imam al-Barqani.
Qawluhu zifrahu, ko mun kira ki wani wuri ne? Eh, a can wurin da ya ce fa masa hasaratahu ay sinamahu wa zifrahu, fassara ce wannan, ai baya cikin hadisin. Fa masa hasaratahu, sai manzon Allah ya shafi tozansa da gindin kunnensa, shine ya ce ay sinamahu. Abinda ake nufi saratahu, in ba gane ba, shine tozansa, wa zifrahu, da kuma gindin kunnensa. Fa sakana, sai raƙumin ya natsu. Kun gane ai. Qawluhu zifrahu bi kasr zal al mu'jama, zifrahu da yawa zalun kasra, zal mai ɗigo, sannan kuma fa'un ay mata dauri, iskan al fa, wa huwa lafzun mufradun muannas, lafazi ne mufrad ba jam'i ba, sannan muannas ne ba muzakkar ba. Qala ahlul lugha, malaman lugha suka ce az-zifra al-mawdi'u alladhi ya'raqu min al-ba'ir khalf al-udhun. Abinda ke kira da zifra a larabci shine wurin da ke bayan kunnen rakumi, inda in rakumi tashi yin gumi, ta nan gumi ke keto masa. Wa qawluhu tud'ibuhu, da manzon Allah ce yatku ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu, ay tutu'ibuhu, kana wahalar da shi. Wato rakumin ya kawo karan mai shi wajen manzon Allah cewa mai shi na yunwatar da shi kuma yana wahalar da shi. Hadisi na 975. An Anas radiyallahu anhu qala kunna idza nazalna manzilan la nusabbihu hatta nahulla ar-rihal. Rawahu Abu Dawud bi isnadin ala shart Muslim. Wannan hadisi shine hadisi na 975, an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Qala ya ce kunna idza nazalna manzilan, mu sahabbai mun kasance in mun yada zango a wani masauki, la nusabbihu, ko sallah ba ma fara yi, hatta na hullar rihal, har sai mun kwance sirdi na dabbobinmu. Wato
Dole dai an haƙura haka, ba so na ba ne ba, amma dai gaskiya makogoro na yana abin nan sosai, sai dai ku haƙuri da abin da ya samu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Ba kullum ake kwana a gado ba ko. Wata rana kan gado da katifa, wata rana kan kesu.
Lacca ya kamata a ce ya fi haka, amma bisa ga kaddarawar Ubangiji.